Ya Allah sarki mai rahama, a gare ka muke san albarka. Subhanallahi kadimin sarki Rabbu, ka tsarkake bayanka. Domin tsarkin ɗakin Ka'aba, albarkar annabi manzanka.
في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين. Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, kamar yadda sanarwa ta gabata, yau da yardar Allah subhanahu wa ta'ala a wannan hantsi za mu gabatar da lakca mai taken goron sallah. Kamar yadda kuka sani, muna ƙara godiya ga malam cewa watan Ramadan ya shige an yi mana lakcoci masu yawa, kuma Allah ya saka malam da alheri, Allah ya ƙara mana lafiya, Allah ya sa ibadun da muka yi, Allah ya sa Allah ya karɓe su, Allah ya sa mu. Yanzu kuma yau abin da za a yi shine aka sa mata suna mai taken goron sallah. Yau Asabar 24 ga watan Shawwal, shekara ta 1442 bayan hijira ta Annabi alaihi salatu wasalam, wadda ta yi daidai da 5 ga watan 6 shekara ta 2021, a wannan makaranta ta Manarar Huda Sanawiya da take nan unguwar Fagge. Maudu'in da za a gabata yau maudu'i ne mai matuƙar muhimmanci, kuma maudu'i ne da ya shafi mata maɗalaka, wato mai taken unguwar zoma, ko kuma ce unguwar zomanci. Wato unguwar zoma macen kenan, unguwar zomanci shine aikin da ake yi. To, maudu'in dai shine abin da za a gabata yau da yardar Allah subhanahu wata'ala, mai taken unguwar zoma. Kuma malamu a Sheikh Dr. Malam Umar Sani Fagge shi zai gabatar da wannan maudu'i da yardar Allah subhanahu wata'ala. Allah ya gafarta malam, bismillah.
Barakatuhu. Bismillahir Rahmanir Rahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma ya rabbana na'udzu bika min ilmin la yanfa' wa qalbin la yakhsha wa 'aynin la tadma wa ibadatin la turfa wa du'a'in la yustajab. Allahumma ya rabbana idza a'taytana ilman aw malan aw mansiban fala ta'khudh sa'adatana fala taj'alna nusabu bil ghururi idza najahna wala bil yasi idza fashilna, bal 'allimna da'iman anna al fashala tariqun ila an najah. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, wa ba'd. Da farko godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya raya mu muka azumci wata Ramadan, kuma har muka ga ƙarshensa, ko muka shigo cikin watan Shawwal, kuma har an shiga goman ƙarshe a cikin watan Shawwal. Kuma Allah maɗaukakin sarki ya haɗa mu a wannan mahalli mai albarka domin tattauna abin da ya shafe mu dangane da abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi. Babu abin da yake kawo wa musulmi matsala da cikas a rayuwa irin jahilci. Bayan da za a yi addini ya ci gaba in akwai jahilci. Musulunci ya ba wa ilimi cikakkiyar kulawa. Alal misali, yanzu ɗinnan da muke wannan jawabin, da za a ƙaddara a kawo gawa za a yi sallar jana'iza, idan na dakatar da wannan na halarci sallar jana'iza, na yi wa Allah laifi a musulunci, saboda muhimmancin da ilimi yake da shi a ƙura shari'a. Maganar ilimi wajibi ce akan dukkan musulmi, ko mace ko namiji, musamman abin da ya shafi abin da Allah zai tambayi mutum a kai. Sannan addinin musulunci addini mai zurfi na abubuwan da ya zo da su. To don haka yau maganar da zan yi akan Unguwar zomanci ko unguwar zoma za ta zama tana da fuskoki. Akwai fuskar da za a kalli cikin shi kansa, sannan akwai fuskar da za a fuskanci ita mai jegon idan ta haihu. Akwai fuskar da likita yake kallon mai jego kuma yake kallon biki. Akwai fuskar da shari'ar musulunci take kallon mai jego take kallon biki. Fuskar ba ɗaya wace. Likita kallon da yake wa mai jego ba ita shari'ar musulunci take mata ba. Kallon da shari'ar musulunci take ba ita likita yake yi ba. To na son a fahimci wannan. Idan an samu waɗanda suka haɗa wato ilimin zamani suna yin unguwar zomanci, to sai su kuma kalli ɓangaren shari'a sai su haɗa su guri ɗaya. Sannan lakcar za ta kalli ɓangaren shi kuma jaririn da aka haifa. To sannan kuma me alaƙar ita unguwar zoma da mai jego, me alaƙarta da jariri? Sannan mahaifin yaron, ta ina ne alaƙar unguwar zoma da ɗansa za ta tabbatar da sada zumuncinsa da ɗansa? Ta ina ne alaƙar unguwar zoma za ta tabbatar da yanke zumunci tsakaninsa da ɗansa? To wannan shi nake so mai magana a kai da yardar Allah subhanahu wa ta'ala, da kuma irin yadda ita unguwar zoma za ta taimaki shari'a wajen tabbatar da hukunce-hukunce wanda Ubangiji ya alaƙanta su da haihuwa. Musulunci duk wani motsi da ɗan adam zai yi to yana da wata alaƙa da ya haɗa ta da Allah subhanahu wa ta'ala. Da farko abinda za mu lura da shi shine haihuwa. In na ce haihuwa, ba ana nufin ana naƙuda za a haihu nan take ba. Ana nufin haihuwa irin wadda Allah yake bayarwa a ce wane yana haihuwa ko wane bai haihuwa. To ita wannan al'injabu haihuwa hibatun minallahi subhanahu wa ta'ala, kyauta ce ta Allah ta iko ta isa. Allah kyautarsa ta isa ce, ba mai sashi ba mai hana shi. Kuma wanda duk ya so ya masa ta zauna, wanda duk ya so bai masa ba kuma yanda za a yi, ba kuma wanda za a kai shi ƙara, ba kuma wanda za a kai kukan Allah gurinsa. To shi yasa sai ya ce da mu ya habu liman ya sha'o inasan wa ya habu liman ya sha'o zukura aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Shine yake ba wanda iso gurguzin 'ya'ya mata, da zama gaba ɗaya ba zai taɓa haihuwa ɗa namiji ba, ko mace ne shi ko namiji ne. Sannan shi yake ba wanda iso gurguzin 'ya'ya maza, sai ta haihuwar maza har abada ta gama rayuwarta bata sirka da 'ya mace ba. Aw yuzawwijuhum zukuranan wa inasa, ko kuma ya haɗa mata biyu, ta haifi maza ta haifi mata. Sannan wa yaj'alu man yasha'u aqima, wanda kuma iso sai bai da shi bakarara har ya mutu ba zai ga ɗan kansa ba, ko mace ko namiji, ba yanda za a yi. Saboda haka haihuwa ko kaso ko karkaso kyauta ce kawai. In ya so ya baka karkaso ya gama ya baka, in kana so an baka, ma baka so an baka. Sannan abubuwa ne a ciki masu yawan gaske dangane da ita haihuwa ɗin. To amma ba a kan wannan na zo yin magana ba. To ɗaya kenan mun samu tabbas cewa haihuwa kyauta ce daga Allah. Duk wanda aka ba kyauta aka masa, kamata ya sa hannu biyu-biyu ya karɓi wannan kyautar. To duk da haka da na ce da zan yi nisa, zan sake dawo dai. Wannan haihuwar da aka yi, Ubangiji ya sa abu biyu tsakanin wanda ya haihu da wanda aka haifa. Akwai Ƙaunar juna, akwai kuma ƙin juna. Akwai ƙaunar juna, akwai ƙin juna, duk a ciki. To ta ina ƙaunar juna za ta tabbata? Sai lokacin da shi wanda aka wai haihuwar ya yi wa abin da aka yi haihuwar abin da ya kamata, wanda shari'a ta ce a yi, to in Allah da ƙauna za ta tabbata. Domin a nan ne ɗan in ya girma shi kuma zai saka alheri da alheri, to ƙauna sai ta tabbata. In kuma bai yi abin da ya kamata yi wa ɗan ba, in tafiya ta yi tafiya, to ƙiyayya ce za ta biyo baya. Amma mutum shi ya siya da kuɗinsa. Ina fatan mu lura da wannan. To bayan mun ga wannan, sai shi juna biyu, Ubangiji zaɓi yake yi. A lokacin da za a yi haka, ƙwayar halitta wacce za ta iya zama mutum irina, irin kowa a nan, ya fi miliyan 20. Amma Allah sai kashe su kaf, sai zaɓi ƙwaya ɗaya. Saboda shine mai hikima kuma shine mai ilimi. Kuma wanda ya zaɓa ɗin, in ya samu lokacin da za a wuce, sai an tashi wata halitta kamar idan fara za ta zaga jikin da ya mace. Za a faɗa wa mahaifa motsin da take yi da zirgilli ta dakata. Sannan akwai muhubil, wani shantu a jikin ya mace, kullum wannan shantun yana feshin chemical, sai ce dakatar da fesa chemical ɗin, baƙo zai wuce. To wani zai zaɓi wanda yake so guda ɗaya, shine alhaiwanil manawi, kansa kamar rocket yake. To shi zai keta ya wuce inda ake so. Idan ya wuce, shi kuma buwaida, ƙwai na ya mace, shi kuma ya fita ya shiga cikin ƙallemin mahaifa. Ƙallemin mahaifa shi ko yana da gira da gashi kamar na ido, shi kuma zai dinga bi. Idan wancan abin ya taho sai ya kamo shi, in ya kamo shi sai shigar da shi ƙallemin mahaifa. To in suka haɗu da wannan ƙwan na mace, to ya zama nuɗufatun amshaj. Da Allah yake cewa inna khalaqnal insana min nutfatin amshajin nabtalihi faja'alnahu sami'an basira. To wannan nutfatin amshaj tun ƙarni na 4 kafin haihuwa Annabi Isa alaihi salam duniya take bincike ta gano, sai da aka kai ƙarni na 20, ƙarnin da ya wuce shi ƙarni 24 aka yi kafin a kai ga wannan kalmar ƙwaya ɗaya da Ƙur'ani ya faɗa, nutfatin amshaj. To idan ya zo nan, in ya shiga, to ya shiga inda ake kiransa ƙararun makin, guri wanda yake amintacce. To zai shiga kuma zango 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 zango, wanda Ubangiji ya magana a cikin Suratul Muminuna, wanda yake cewa laqad khalaqnal insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna an-nutfata 'alaqa fa khalaqna al-'alaqata mudghah fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahaman summa ansha'nahu khalqan akhara fatabarakallahu ahsanul khaliqin. To a hadisi Annabi alayhi salam yana gaya mana idan na dufa ta shiga mutum za a halicce shi a cikin mahaifiyarsa 40 yawman nuɗufa, kwana 40, sun mai kunu alaka misala zalik, sun mai kunu mudgatan misala zalik, sun mai rusalu ilaihi malaku fa yanfukhu fihi ruha. An ce daga lokacin da abin ya shiga, mala'ikan mahaifa zai ɗauki wannan nuɗufatin amshaj, zai wuf sai da ya tafi da ita al'arshi. Yana zuwa al'arshi zai yi sujada, zai tambayi Ubangiji subhanahu wa ta'ala a tamamun amsikidun, kana nufin za ka halicce shi ne ko kwabarinsa za a yi, don Allah shi kaɗai ya sani. To sun yanke masa ya ce tamam halittarsa za a yi.
Sai ce a wahidin amtau aman, ƙwaya ɗaya kake so ka halitta ko ko tagwaye? Kuma Ubangiji ya yanke wanda zai halitta, ko tagwaye ko ɗan ko ƙwaya ɗaya, sai ya ce azakarin am'unsa, mace kake so za ka halitta ko ko namiji kake so za ka halitta? Sai Ubangiji ya yanke masa. In ya gama sai ya ce ya hasanal khaliqin aqdi lahu rizqahu, na roƙe ka wanda ka fi kowa iya halitta yanka masa arzikinsa. Sai Ubangiji ce na yanke masa daga ran da zai fito duniya zuwa ran da za a ɗauki ransa, ga iya arzikinsa na ji, na gani, na ɗanɗano, na mallaka, na takawa iji, da duk abin da zai yi sai a rubuta. Sannan sai a rubuta masa aikinsa da zai a duniya, sannan sai a rubuta masa ajalinsa da zai a duniya, sannan sai a rubuta masa makomarsa ta ƙarshe, ɗan wuta ne ko ɗan aljanna. To wannan shine abin da ake samu dangane da ɗa in ya shiga. To sai wannan abin da ita Suratul Mu'minuna ta faɗa, akwai alaƙa wato matsatsaku, sai kuma mudga shine gudan tsoka, sannan kuma bayanta sai aka ce ƙashi, aka zuba shi aka tsara shi ya kai 300 da wani abu a jikin mutum. Sannan kuma sai aka rufe shi da nama, salan naman ita ma ta kai 360, kowace akwai irin aikinta. Hatta murmushi da ɗaura fuska tsoka ce da ake dabbobi ba a sa musu ba. Bayan da za a yi ko mai ka faranta wa dabba kaga tana murmushi ka gane a fuskarta, sai ɗan adam. Haka waiwaye dama ko hagu a wuyan akwai tsokokin da aka sa su suke taimakawa. Idan mutum yana so ya tsalle ya ciro wani abu kamar itaciyar nan, mutum yana so ya tsallo wani abu, akwai ƙwayar, akwai tsokar da ita ce za ta harba ka kamar sufura. Idan tsallaka wani guri kake so za ta harba ka ka tsallaka. Duk Ubangiji sai ya shirya wannan. Sannan bayan ya yi tsokar sai kuma ya rufe tsokar da kitse. Bayan ya rufe ta da kitse sai kuma ya ɗauko fata ta can ciki uduma ya rufe ta. Bayan ya rufe ta sannan kuma ya ɗauko fata riɓi biyar, ita ce hubaibiya da shaukiya da ƙarniya da ƙuzahiyya da muwallida, ita ake kira bashara. Shi ake kira mutum bashar. Aka rufa masa ita, sannan aka saka mata air condition ta kai miliyan 10 a cikin jikinsa. Idan ana zafi sai ta tura masa sanyi cikin jikinsa, kuma gumi idin ga fita ta waje. Idan ana sanyi sai ta tura, sai ta zama kuma hita, sai ta dinga tura masa ɗumi a cikin jikinsa. Idan in ba haka ba sai ya gobara ciki, in kuma sanyi ne sai ya daskare. Ubangiji ya tsara mata ka sannan ta zame masa ban sha'awa da kwalliya, sannan kuma kariya da dukkan cuta. Domin da inda zai samu abin da zai samu mutum na wata cuta mafi yawa sai fata ta yanke sannan cuta take iya shiga. In ba ta yanke ba abin da zai iya shiga jikin ɗan adam. To in ya gama wannan shiryawar baki ɗaya, to kuma aka ɗau dokatai sai haihuwa. Amma kafin a zo nan akwai abu guda biyu da nake son na ja hankalinmu a kai dangane da mace mai juna biyu. Akwai al'amradun nafsiya, akwai halatul ka'aba. Al'amradun nafsiya su ne rashin lafiya ta tunani, wadda ɗan adam tunani zai zo masa marar daɗi, ya dinga jin kamar zai gamu da kaza, zai gamu da kaza, zai gamu da kaza. Dan daman ita mace mai juna biyu kusan ƙafarta ɗaya tana tunanin a duniya take, ɗaya kuma tana tunanin a lahira. Kullum tana tunanin watakila za a yi zubar gade da ita da ɗan a lokacin haihuwa za su mutu gaba ɗaya. Wani lokacin tana tunanin watakila ita ce za ta sha kuma shine zai mutu, watakila shine zai sha ita ce za ta mutu. Wannan kullum tunaninta kenan. To don haka ake son wanda suke kewaye da su su zama masu kyakkyawan lafazi, wanda za su dinga ƙarfafa musu gwiwa, wanda za su dinga nuna musu komai ba komai ba ne. Amma a dinga faɗar baƙaƙen maganganu ko a dinga faɗar abubuwa na tsoro, wannan ba daidai ba ne. Ko a ce wata mai juna biyu ta mutu, To sai ka ji an gaya wa irinta a ce ai wanta akan gwiwa ta mutu, wanda ba a faɗar haka. Ko da yake a wannan zamanin zai wahala a iya tare wannan, saboda zamanin wawaye ne. Bai zamanin wawaye, duk abin da suka gani sai sun harba shi a waya. Idan kuna bin a hankali an yi mutuwa, a bari wanda masu hankali su gaya musu, sai su tsinci abu an saki. Da yawa wayan sun kiyama ta tashi, Allah zai musu hukuncin kisan kai. To wanda duk ya jefa wannan mace ta firgita ta yi bari, sai an kama shi, domin shi ya sanadi. To don haka ake son kwantar da hankali mai juna biyu, ba a bari hankalin ta ya tashi, ba a bari ta firgita, kuma ba a tsorata ta. Kullum kwantar mata da hankali ake, ana nuna mata komai ba komai ba ne, abin da bai ci kare ba ba zai ci dan kura ba. Tunda duniya take tun zamanin na Hauwa ake haihuwa har zuwa kanta, ba ita ce faruwa, kuma an haihu sau da yawa an gama lafiya. Saboda haka ita ma ta kyautata wa Allah zato. To haka ake. Amma a dinga tsorata mace, ai kaza aka yi, ai kaza wance ta yi, ai wannan kazan da kike ciki sunansa kaza, ba a haka. Akwai lokaci sa aka ce hatta a asibiti akwai buƙatar su zama suna da professional competence, ƙwarewa ta mu'amala da mutane, wanda za su dinga fitowa da abu. Ko ka ga abu akwai karaya da ɓaci, to ba za ka gaya mara lafiya ba, za ka gaya na kusa da shi ba, sha wannan ai ba komai. Akwai wadda aka saba samu wata shekara an kai ta wani asibiti, da aka zo wadda ta duba ta ta ce wai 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 wai, ai jinin ke sama, wannan abun ai ya ɓaci. Sai ta ruɗe, abun ya kiwa. Sai da aka yi mata canji aka kai ta wani asibitin. Da aka zo wannan ta karɓa ta duba ta, sai ta ce abu shi malama menene? Ce aka ce abu ya ɓaci. A ce ba komai ba ne, ce ba komai ba ne malama, yi shi kenan. Kafin awa ɗaya komai ya zama daidai, likitan ya samu dama duk abin da zai mata ya mata. To haka ake. Amma mutum ya zama bakinsa ka tobara, da ya tashi zai canɓalo magana ya faɗa, ya zama mai mugun labari. To ba a san wannan a komai, balle a gurin mai juna biyu. Sannan abu na biyu da nake so na ja hankalinmu a kai shine yanzu haihuwar 'ya'ya masu lahani ya fara yawa. Da sai a haihuwa sau nawa ba ga ɗa mai lahani ba, amma yanzu daga ka ga mai ƙaramin kai sai ga mai rungujejen kai, sai ga mai wani abu baya daidaituwa, haka dai duk an sami tawahud, rashin lafiya iri-iri, ka gan shi katangala katangala haka nan. To shi wannan mafi yawansa sakamakon shan magunguna barkatai shi ke haifar da wannan. So da mata sai ku dubi Allah, ku daina wahal da kanku akan wanda tun kuna da juna biyu ku daina shan magani barkatai. Ku tabbatar likita ne kuma ƙwararre, ba muna likita ba, ya ba ku magani ya ce ga yadda za a yi, kuma kar ku saba abin da aka ɗora ku a kai. Sannan wani abin yakan kawo lalacewar halittar yaro ya zama da wata ɗabi'a siffa mara kyau, shine shan tabar mahaifiyar tana da juna biyu. In tana shan taba shi ma yana haifar da wato jirkitar halittar yaro. Sannan a ƙasashe kamar na Turai su kuma shan giya da uwa take yi yakan jawo wannan. Ko kuma nan wata cuta ta shigo mu, mata ma yanzu shan abubuwan wato masu sa tunani suke yi, irin wayannan ƙwayoyi ko kuma ruwan magunguna ɗin nan na sa tari na maganta da ake sha. Wai sai ga mace ta ka ganta shiru, sai mutum ya ɗauka salaha ce, ashe wani abu ta sha, wai ai wai sinkin take yi. To kaga wannan in tana yi sai ya fito a ɗanta, zai cutatar da shi, ya ɓata masa halitta, ya zo da wata halitta da za ta wahala da shi, ya zama ba shi da amfani. To wannan shine ita ce faɗakarwar da nake so zan yi mana. To sai idan juna biyu ya kai lokacinsa, mafi ƙarancin juna biyu wata 6 ne kawai. In aka yi wata 6 aka haihu yayi, yakan kai kuma wata 9. In zai ƙaru to yakan ƙaru da wata 1, ya shi wata 10. To da yawa kuma aka samu saɓani Na cewa lokacin haihuwa ba a haihuwa, inda za a bi diddigi sai a tara a wajen lissafin da aka bata ne aka yi kuskure, ko lissafin da ta ba likita wanda ya amfani da shi a kuskure ta bashi, to za a samu saɓani. Duk da haka in lokacin ya bata haihuwa ba a firgita ta, sai ta kwantar da hankalinta. Haihuwa ajali ce. Wannan da za a haifa Allah ya rubuta masa iya numfashinsa da iya mintunansa da iya awannin da zai da kwanaki da makonni da watanni da shekaru, ba zai ƙara ko da guda ɗaya ba. Na haka ba za a haife shi kafin lokacin ba, ba kuma za a bari lokacin ya wuce haife shi ba. In lokacin ya yi, Allah zai ta abin ya zama ya tabbata. To wannan kenan. Sai in aka zo naƙuda, ita naƙuda ita suke kira ɗalq. Ɗalq. In an zo akwai alheri ga ya mace wajen wannan. Za ta ji rashin daɗi, za ta ji rashin lafiya, za ta ji ciwo, amma kowanne rubuta mata ibada ake mai tarin yawa. Akan rubuta mata ladan 'yan tabayi masu yawa har zuwa lokacin da za ta haife ɗan nata. To ma in tana naƙuda ko a gida ko a asibiti, abin da ya kamata a yi shine abin da Ubangiji ya faɗa wa Nana Maryam lokacin za ta haifi Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Lokacin da za ta haifi Annabi Isa alaihi salam, ta yi ciki takaitaccen lokaci. Hankalinta ya tashi, ta tafi a kiɗime. Sai aka ce ga dabino nan, itace dabino, ta riƙe shi ta girgiza. To saƙid alaiki ruɗaban janiya, gauɗe wanda ya nuna to zai zubo. Fakuli wa sharabi wa ƙarri aina, ki ci ki sha kuma ki kwantar da hankalinki. To duk abin da yake sa haihuwa ta zo cikin sauƙi, babu abin da yake kwantar da hankali. Ko a gida ko a asibiti, muddar ana naƙuda, to kwantar da hankali na mai juna biyu shine abin da ya kamata a yi. Shi Ubangiji ya faɗa, aka gaya na Maryam, aka ce ta ci wannan gauɗan dabino ta kuma sha. To nan malamai suka ce idan mace tana naƙuda ko ta kusa, kamata ya yi ƙwararru na cin abinci su tsara mata irin abincin da za ta dinga ci, don shi zai taƙaita wato haihuwar. Sannan da kuma wanda yake wanke hanji, ya wanke hanyoyin da ɗan zai fito. Allurar da ake ta naƙuda ba a bace kawai wanke hanyoyin take yi, kuma ta tausasa wa'insu halittun na jikinta, shine haihuwa take yin sauƙi. To Allah ya ce ta ci ta sha, ta ce to mace ta kula da abincinta. Shi sa mafi yawa in mace tana da juna biyu akan so nutrition, likitan abinci ya tsara mata abin da za ta dinga ci da abin da za ta dinga sha. In haihuwa ta zo sai a samu sauƙi. Sannan idan an kwantar mata da hankali, sai kuma a nuna mata yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya faɗi zangon mutum, inda ya ce kutilal insanu ma akfarahu min ayyi shay'in khalaqahu min nutfatin khalaqahu faqaddara summa sabila yassara summa amatahu fa aqbara summa idza sha'a ansha'a. Wannan ita ce tafiyar kowa tun daga nuɗufa har zuwa za a fito filin kiyama. Wannan ayat ta gama da ɗan adam. To tun da ya faɗi wannan, yana mamakin butulcin ɗan adam. Ya duba daga me aka halicce shi ne, salace da ɗigo nuɗufa ya halicce shi. Sannan ya ƙaddara masa zango-zango, ya mai da shi tsoka, ya mai da shi kaza, ya mai da shi kaza, komai aka yi shi a aune. To bayan haka sai ce sun masabila ya sa'a, sannan sai hore masa tafarki. Ibn Qayyim al-Jawziya yana cewa akwai abin mamaki idan halittar ta haɗu, Ubangiji yakan naɗe ɗa kamar alkaki. Za a ɗauki ƙafarsa ta dama Sai a ɗora ƙarƙashin gwiwarsa, sai a ɗora shi a kan gwiwarsa ta hagu, sai a ɗora dunduniyarsa ta dama a wuyan ƙafarsa ta hagu, sai a ɗau hannunsa na dama sai a ɗora masa a kan cinyarsa ta hagu, sai a ɗau hannunsa na hagu a ɗora a kan cinyar dama, sai kuma a tsaga shi, mazauninsa ya koma sama, kansa kuma ya koma ƙasa. Sannan kuma sai a juya fuskarsa ta kalli bayan mahaifiyar, ba za ta kalli gaba ba, saboda gaban akwai inda bawali yake fita da bayan gari, ba a son ya ji wari. Sai ya masa wannan. Sannan gurin da zai fito, allura kaɗai ita ce watakila za ta iya shiga, amma sai ya buɗa, ɗan yatsa ɗaya zai shiga, biyu zai shiga, uku zai shiga, ana buɗa huɗu, ana zuwa na biyar an san kuma marhaban za a yi masa. Shine sun masabila yassara. Shi wannan ya zo da ɗan adam, ya ce to in ya zo duniyar fa kuma ya tarar da an masa shiri na nonon mahaifiyarsa da duk abin da zai buƙata. Sannan in ya gama, ya ce sun ma'amatahu, sannan ya kuma karɓi ransa, fa a ƙabarahu, ya kuma ba da umarni a yi masa kabari. Shi kaɗai ake wa kabari, amma duk abin da ya mutu haka ake barin sa ya riɓe. Yin kabarin girmama ɗan adam ne. Ya ce summa iza sha'a, sannan in ya so sai ya tashe shi gobe kiyama. Ma'anar wannan, wanda duk bai so ba zai tashe shi ba, ko ba makhlukin da ya sai tambaya Allah ina wani. Wannan ayat ta sa duk mai hankali zai ji tsoron Allah. Ko wani babban malami da aka yi a musulunci, Allah ya masa baiwa da karamomi iri-iri, ranar sai firgita, ya ce tsoron Allah nake ji, ce ni ba kowa ba ne, tunda ya ce summa iza sha'a an sharahu, in ya so sai ya tashe shi, in ya ƙi tashi na duk taron alƙiyama, wala mutum wala aljan wala mala'ika, ba wanda ya isa ya tambaye shi ina wani. Wanan nan ya ɓata kenan har abada. To da ɗan adam akwai buƙatar ya nutsu ya hattara a tsari na rayuwarsa. To idan an zo haihuwa, wannan shine mahallin da nake so, haihuwa. In an zo wani lokacin kafin a haihu, jini yana fara fitowa, wani kuma sai an zo haihuwar. Lokacin da ake haihuwar jini yana iya fitowa, wani kuma sai an gama haihuwar sannan jinin ya fito. Ina fata mu lura da wannan. Kafin a haihu jini yana iya zuwa, lokacin haihuwa jini yana iya zuwa, bayan an gama haihuwa jini yana iya zuwa. To me hukuncin sa shari'a? Hukuncin farko kafin nan, shi jinin na haihuwa ba shi da ɗoyi. Haka Allah ya yi shi tun daga cikin mahaifar, an riga an gama soye shi, soyayye ne. In aka haihu ana jin jinin yana tashi, to ai maza a ga likita, matsala za ta same ta. Ba da banza ba, akwai matsala a cikin halittun jikinta, amma an ba wannan jinin soyayye ne, baya komai. To in ya zo shi jinin lokacin da zai yake fitowa kafin ta haihu, to su malaman fikihu sai suka ce ba a sa shi a lissafi, ba biki ba ne. A wannan lokacin in azumi ne za ta yi azumi, za ta yi sallah, duk abin da za ta ɗau musafin ƙur'ani, za ta iya shiga masallaci, don ba jinin da shari'a ta hana ta komai ba ne. To sai na biyu, jinin da yake fitowa a lokacin da take haihuwa, ɗan na fitowa, jinin na fitowa. To wannan shi ma mai wata unguwar zoma ya kamata ta kula a daidai wannan, saboda akwai hukunci na shari'a dangane da aure a daidai wannan gabar. Idan miji ya saki matarsa tana da juna biyu, ran da ta haihu shikenan ta gama idda, tana haihuwa ta gama idda. To a wannan lokacin da jinin yake fitowa ko Kuma ɗan bai gama fitowa ba, malamai sun rabu biyu. Kashi ɗaya suka ce wannan jinin ba na biki ba ne, hukuncin ta hukuncin mai ciki, idan mijinta ya ce na mai da ita ta maidu. Shine duk shine abin da ake so mu fahimta. In ya ce ya mai da ita shikenan. Ungozoma ta ce a daidai ƙarfe kaza da ya ce ɗin nan, a daidai wannan lokacin rabin ɗan ne ya fito, a ce shikenan ta maidu. Waɗansu kuma suka ce a'a, shi ma jinin biki ne. To kaga mai ba da fatawa shine zai lura da halin da mijin da matar za su faɗa, sai yanke hukuncin da zai fi musu sauƙi, wanda zai kuɓutar da su daga haɗari. To sai kuma wanda zai fito bayan an haihu, to wannan shine jinin biki. Duk abin da jinin al'ada ya haramta to shi ma ya haramta. Duk abin da jinin al'ada ya sarayar shi ma ya sarayar. Ba za ta yi sallah ba a wannan, ko bayan ta gama ba za ta rama sallah ba, ba kuma za ta yi azumi ba, ba za ta ɗau musafin ƙur'ani ba, ba za ta yi ɗawafi ba, ba za ta shiga masallaci ta zauna ba, sannan mai gidanta ba zai mu'amala aure da ita ba. Wannan shine hukuncinsa. To sai da tsawon lokacin da yake ɗauka. A nan da malaman fiƙihu da likitoci sun samu daidaituwa. A likitanci shi jinin biki yana kaiwa mako 6 zuwa mako 8. Ma'anar wannan mako 6 kwana 40, mako 8 kuma kwana 60. To su ma likitoci sun tafi akan wannan. To su ma kuma malaman fikihu haka suka tafi, cewa yana zama kwana 40, kuma Shafi'iya suka ce yana kaiwa kwana 60. So nan ba a samu saɓani ba tsakanin likita da malaman fikihu. To sai inda suka saba ɗin, wanda shi na faɗa a farko, shi likita jinin biki kallon da ike wa mai jego kawai lafiyarta da gaɓoɓinta na halitta na haihuwa su yake dubawa, domin mahaifar a lokacin da ta samu juna biyu ta yi nauyi, ta kai kilogiram wani abu, wanda ita ga baki ɗayanta in ba juna biyu gram 50 ce kawai, amma ta kai kilogiram da yawa. Sannan girmanta milimita 2.5 ne, amma in juna biyu ya kai lokacin haihuwa takan zama 7,000. To wannan kumburar da ta yi haka Allah ya tsara ta za ta iya. To wannan kumburar da ta yi ta girma, kuma aka zo aka yi haihu, to a cikin halittarta akwai sala-sala. Wannan sala-sala ɗin ita ce take bin mujinaniya duk hanyoyin jini, sai ta tsuke su ta tamke bakin. In ba da haka ba mace ta haihu sai ta mutu, duk jinin ta zai ƙare. Amma kwana 2 zuwa 3 sai jinin ya tsaya. Wannan halittun na jikin mahaifar su suke tsukewa sai su tsare ta. To shi likita wanne yake ta dubawa, dan tana cikin haɗari, za ta iya kamuwa da wani mummunan zazzaɓi da ake yi, za ta iya famuwa da zazzagowar mahaifa, za ta kamu da rashin lafiya iri-iri ya kai ta ga mutuwa. To likita zai dinga binta daki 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 duk wannan kwanaki. Shi likita so yake tabbatar jinin ya tsaya, so yake ga inda mahaifa za ta dinga koma baya ta komo yadda take da kafin a samu juna biyu. To shine akan kai kwana 60. To aikin likita kenan, lafiya ta mace da kuma ta tsallake zangon haɗari na haihuwa. Zai dinga binta daki daki na taimakonta har a kai wannan shi ya gama nasa. To su ko malaman fikihu ba wannan suke kallo ba, su hukuncin Ubangiji subhanahu wata'ala suke kallo a cikin wannan. Saboda su abin da ya dame su a lokacin fitar jinin kawai, fitar jinin in yana fita to ba dama ta yi sallah, ba dama ta yi azumi, ba za ta ɗau musafin ƙur'ani ba, ba za ta shiga masallaci ba, ko ba za ta yi ɗawafi ba, sannan mai gidanta ba zai kusance ta ba. Amma da jinin zai ɗauke lokacin haihuwar, tana haihuwa da minti 5 sai jinin ya ɗauke, to a wannan ranar za ta yi wanka sai ta yi sallah. In azumi ne In ba wani abu ne zai same ta ko ɗan ba, za ta iya yin azuminta, za ta iya ɗaukan ƙur'ani, za ta iya yin ɗawafi, za ta iya shiga masallaci ta zauna. To wannan shine kallon da malaman fikihu suke wa jinin biki. Su fitar jinin ita ce a gabansu domin tana ta alaƙa da shari'a da ibada. Shi kuma likita abin da ya dame shi lafiyar mai haihuwa da gaɓoɓin da ɗan ibi har aka haife shi, ya za a yi komai nata ya dawo daidai kamar bata taɓa ɗaukan ciki ba. To wannan su ne abin da ake kulawa. Saboda haka shi lokacin wannan idan abin bai ɗauke ba har aka samu kwanaki 5, 6, za a ci gaba har a kai kwana 40, duk jinin biki ne. Idan bai ɗauke ba za a ci gaba har a kai 60. To in ya kai 60 ne, to nan kuma ya wuce, ya zama kuma cuta, sai dai maganin tsaye da shi, amma ibada za ta koma ta ci gaba da ibadunta ita kuma. To sai na gama wannan. To sai ita unguwar zoma. Ita unguwar zoma mun ga likita ga nasa, malamin fikihu ga nasu. To ita unguwar zoma ita kuma aikinta na farko shine kwantar da hankalin mai naƙuda. Ta kwantar da hankalinta, ta nuna mata ba komai, ko da ta firgita ko ta fusata ko ta yi wani abu, kuma ta yi kafa kafa da ita don kar ta je ta wawure ta, ta gatsa mata cizo, ta kafa mata haƙori a rasa yadda za a yi. To duk sai ta kula da wannan ita mai jego don kar ta gamu da wannan matsalar. Sannan ita ce za ta yi albishir na haihuwa, ta ce albishir an haihu, an haifi mace ko an haifi namiji. Ma'anar wannan albishir ɗin abu uku ne a ciki. Tana ce albishir an haihu, ta ba ku albishir uku. Na ɗaya, uwar ta tsallake haɗari na wanda take tsammanin za ta mutu, to ta tsallake. Na biyu, an samu ɗa lafiyayye. Na uku, yawan zuri'ar ya ƙaru. So da in akwai wani hasafi da za a yi wa unguwar komai aka ce asibiti, kar a ji ƙyashi a ɗauka ce to unguwar nan Allah sa albarka a ciki. To don wanda ya wannan wasiya abin nan guda uku, ai ba ƙaramin abu yi ba. To sai aikinta na biyu shine yanke cibiya. Shi kuma yanke cibiya an ce akan kaucewa camfi. Akwai guraren da suke camfi da cewa idan aka yi haihuwa, wancan na farkon ta faɗa, an ce ba shari'a ba ta ce sai an yi guda ba. In aka zo yanke cibiya, ita ce za ta yanke kawai. A samu abu mai tsafta wanda babu da lahani a yanke cibiya, amma kuma a kaucewa wato camfi. Me camfi? Akwai guraren da idan za a yanke cibiya sai an taro, mata sai sun shigo da yawa. Wayan ba haka ba ka yanke cibiyar, to zai zama mai harara garke ɗan. To shi sa aka ce kar a yi wannan, ta yanke ta yi bismillah kawai ta yanke yadda aka saba. Sannan na uku, sai ta tsarkake shi daga najasa. Idan ta zo ta taɓa mai haihuwa, ta shiga cikin al'amuran, watakila hannunta ya damuku da jini, to ba za ta taɓa ɗan da wannan ba. Kafin ta taɓa shi an ce ta sa ma'un ɗahur ta wanke hannunta tukun. Sannan akwai wani najasa da ta biyo bayan haihuwar ta haɗu da hannunta, sai ta wanke. Sannan in ta yanke cibiyar kuma, jinin da yake jikin hannunta ba za ta goge su a jikin ɗan ba. Askar da ta yanke cibiyar ba za ta goge ta a jiki ba, shi ma akwai canfi da cewa yana amfani ga ɗan.
Shabala ɗan Fodiyo ya ce ƙarya ake, ba wani amfani sai canfi. Sannan ta gama yankewa, kar ta saka askar ko rezar daidai kansa. Wai ana yin askiya sai a ajiye ta daidai kansa, wai maganin aljanu ne, shi ma kuskure ne. In an gama a san da za a adana kayayyakin kawai. Sannan a wanke shi tas, kar a ce tawul za a sa a goge jikinsa. Musulunci shi addinin tsafta ne, kuma ruwan ma ba kowanne ya yarda da shi ba sai ma'un ɗahur, ɗahirun fi nafsihi mudahhirun li ghairihi, to da shi yake amfani. Shari'a da wannan ta zo, to ita ungozoma sai ta yi wannan. Sannan duk lokacin da za ta taɓa yaron ko yanke cibiya ko ta ɗaga shi, duk abin da za ta yi an ce a shari'a sai ta ce bismillah. Domin yin bismillah a nan gurin mashru an shar'anta shi. Katin ka ɗaukansa gurin gadan gatsa ko me za ta yi sai ta yi bismillah a wannan lokacin. Sannan wannan ita mai ita unguwar zoma a wannan lokacin daga cikin aikinta shine tabbatar da rayuwar jariri ko mutuwarsa. Da ita ake dogaro ko ta gida ko ta asibiti, domin ana samu cewa mai gida ya mutu amma mai ɗakinsa tana da juna biyu. Mai ɗakinsa take da juna biyu, abin da ya bari gadon ya haɗa da wanda yake ciki ɗin, amma sharaɗi sai in ya zo da rai. In ya zo da rai zai yi gado, in bai zo da rai ba ba zai gado ba. To a lokacin ita unguwar zoma ko ta gida ko ta asibiti ita ce za ta mai da hankali da an yi haihuwar ta tabbatar yaron nan da rai izo ko bai zo da rai ba. Sai dai akwai wahala wajen tabbatar da rai shi kuma, dan kurin yau da gobe abu ne mai wahala. Su malaman shari'a sun ce abin da ake tabbatar da ran yaro shine ya yi atishawa ko kuma ya yi kuka. Yana fasa kuka shine as-surah. Yana surah sai suka ce mai rai ne. Amma sai wasu suka ce idan ya atishawa ba ta nuna rai, ko ya harba kafarsa ba ta nuna rai, ko aka ga yana numfarfashi baya nuna rai. Wannan surah shine ran. To shi ma kuma yanzu da aka zo bincike sai aka ce shi ma akwai matsala, amma duk da haka ba a tantance ta ba wadda za a bi ta daki-daki, akwai wahala mai zurfi wajen wannan. Amma tunda malamai suka ce wannan surah da zai fasa kukan shine alamun rai, to da shi ake. Shi sa da aka zo wajen abubuwan da suke hana gado sai malamai suka ce ish laka rizqun, ish laka rizqun. Wayannan abubuwan ainun shinun lamun kafun huɗu ke, ra'un zayun kafun. To wayannan su suke hana gado. Ish ainun na farko shine adamu surah, rashin kukan yaro. In bai kuka ba sukub aka duba aka kuma ya daina wuce nan bai zo da rai ba, sai ta rubuta ta faɗa. To da kan an tashi gurin alkali wajen gado sai an kai masa, da wannan zai dogara cewa ba a haifi ɗan da rai ba. In kuma ya yi canyar kuka sau ɗaya sai ɗuf sai ta faɗa ce ya zo da rai kuma minti ɗaya ya mutu. A wannan lokacin gadonsa ya tabbata na mahaifinsa, sai kuma gadon yan uwansa gaje shi ya tabbata. Saboda haka da ita aka dogara na. Saboda haka musulunci shi duk abin da ya zo haɗa shi ike da shari'a, kuma musulmi ake so lallai sai sun gane wannan sun yi amfani da shi wajen tabbatarwa. Sannan in aka zo ta haihun ya zama ba haihu ba ce bari ne, to shi kuma ta ina za a tabbatar da bikinta, ta dakatar da sallah, ta dakatar da azumi, duk wani abu na ibada.
Sai Shafi'iya suka ce da maganar ungozoma, ita ce za ta ce ɓarin da aka yi ta ga halittar ɗan adam a jiki. In ta ga ya zama gudan tsoka, ta ce ai tsoka ce sosai, shikenan da maganar ta za a yi. In kuma ta ce a'a, ai na ga alamar gashi a jikin abin da aka yi ɓarin, ko na ga alamar ɗan yatsa, to an sami zuhurin takhliq, ana samun wannan jinin da take jinin biki ne, shi ma za ta zauna ta yi ta sauraro in bai ɗauke ba har kwana 60. Amma in bai kai ga wannan ba, kawai jini ifita, to baya cikin hukuncin biki. Sannan mijinta ne ya sake ta, ba ta sako, ba ta fita daga idda ba. Amma in wannan ne aka samu aka ce halitta ta wa'insu halittun sun fito na ɗan adam, shikenan iddata ta kammala. Wannan shi ma da ita unguwar zoma ake amfani a tabbatar da wannan. To sai ita unguwar zoma tana iya unguwar zomanci da kuma jinga, lada a biya ta, a ce kuɗin unguwar zoma kaza ne, wannan shari'a ta yadda. In akwai a al'ada an saka an ce duk unguwar zoma kaza ake biyan ta, shikenan. In babu, kafin ta zo sai mai gidan ya tambaya cewa unguwar zoma ya zaki yanke wa ɗana cibiya, sai taimar bayani, saboda sada zumuncin ɗan yana gurin. In ya bari aka saba wa Allah, zumuntarsa da ɗan ta yanki. In ta gaya masa ba za ta yi camfi ba, ba za ta shafa masa datti ba, ba za ta shafa masa najasa ba, ya gamsu, to sai ce nawa ne ladanki? In ta faɗa sai ce to na yadda. In ta zo ta gama, to sai ya kawo ladanta ya biya ta. Kuma shari'a ta yadda zai iya ƙara mata akan abin da aka yi yarjejeniya. In an yi yarjejeniya za a ba ta 10,000 misali, shi kuma da ta gama sai ce to ga 20,000. Aka ce wannan goman da ya ƙara yana mazaunin kyauta a shari'a, ya rage na mai unguwar zoma in ta ga dama ta karɓa, in ta ga dama ta ce iya lada na kawai zan karɓa, wanda riƙe kuɗin ka, Allah sa albarka a ciki. Wannan shine hukuncinsa a shari'a. To ina ga a nan zan kamata na ɗan dakata, sai dai in yi ƙarin bayani cewa in aka haifi yaro ana son a ɗauke shi a kai shi gurin wanda ake wa zaton alheri, ya yi masa tahaniki, ya tauna dabino a bakinsa, ya ɗebo yawun bakin haɗe da dabinon, ya sa ɗan yatsansa guda ya ɗebo yan bakin da dabinon ya saka a bakin ƙaramin yaron, ya goga masa, ya goga masa, ya goga masa a dadashinsa na ƙasa. Daga ɓangaren dama zai ɗauko ya yo hagu, sannan ya goga masa dadashinsa na sama daga ɓangaren dama dai zuwa na hagu, sannan ya ƙoƙari abin ya taɓa harshensa, yaron ya tsotsa. Wannan sunna ce ta Annabi alaihi salam, wanda Annabi alaihi salam ya fara wa wannan shine Abdullahi ibn Zubair radiyallahu anhu, ɗan na Asma'u ya sina Abubakar radiyallahu anhu, shine farkon wanda aka fara yi wa bayan hijira. Daga nan sabai suka ci gaba da yin wannan. To wannan abin da nake jan hankalinmu a kai a nan wajen tahaniki, shi wanda yake neman samfur na mutum, to a tahaniki ake yi. Zamanin Annabi alaihi salamu, Annabi alaihi salamu shi shakundum ne, ko me kake so ɗanka ya zama, in ka kai wa Annabi sallallahu sai ya zama sama da yadda kake buri. Amma a bayansa alaihi salamu to kai za ka zaɓa. Wani mutumin sai ka tadda shi mai riƙon amana ne, to in kana son ɗanka ya zama mai riƙon amana, ka yi masa ya masa taniki, in Allah da haka zai zama. Wani mutumin mai riƙe alƙawari ne, wani mutumin mai gaskiya ne, wani mutumin yana da albarka ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. In kana son ɗanka ya zama albarka ta baibaye shi, ka yi masa itaniki ya sa masa. Wani mutum yana da yardar Allah, in kana son ɗanka ya samu nan, ka yi masa. Wani mutumin yana da basira da gane abu da zurfin tunani, in kana son ɗanka ya zama ka kai masa. Wani yana da ƙarfin ƙwaƙwalwa ta hadda, In kana son ɗanka ya zama nan, kai masa, yi masa. In dai ya masa Allah da in dai ya rayu, wannan samfur ɗin za ka ga ya zama. Wannan shi ake kulawa. To sai kuma suna, wajen sa wa ɗa suna, shi ma ba suna mai sarƙe ba, a samu sunaye masu albarka na annaba alaihi salatu wassalam da sabon annaba alaihi salatu wassalam da mutanen kirki, sai a sa masa wannan sunan. Tun Allah ya da albarka sai ta bi shi. Sai kuma in an kwana 7, to akwai buƙatar a yi masa aski. Sunna ce ta annabi alaihi salam. Kar a bari a ce sai ran kwana 8, saboda ranar suna za a yi da bidiyo, za a ɗauke shi, za a harba shi a waya, saboda haka ba za a yi masa aski ba. To al'umma mai hankali mai imani ba za ta taɓa yadda daidai da wato gaɓar ɗan yatsa ta saba wa annabi alaihi salam. Abin da ya ɗora ya ce a shi za a yi, to a wani lokacin ake yi. In aka gama aka aske masa kan, sai a auna gashin, sai a biya mai askin da wannan nauyin in akwai, in babu dai a kama abin da Allah ya hore sai a bashi. Sannan sai a sami za'afaran, wannan garin mai kama da fulawa, sai a ɗan jiƙa shi, sai a shafe kan jaririn da shi. Kashe gari ma a sake shafa masa, kashe gari a sake shafa masa, to zai tashi lafiyayye. Duk waɗansu abubuwa da suke jikin kansa na rashin lafiya gaba ɗaya bayan askin hafci kenan zai fita. Sai kuma hifaz, in ita ya mace ce ana cire mata beli, wanda ita ma yanzu wata fitina ta taso, sai ce 'ya'ya mata a bar su haka, kuma yaƙi ake a ƙauna ma musulunci ake yaƙa, musulmi kuma su za su ba da ƙofa ko su rufe ta. Tun da annabi alaihi salam ya ce a yi, to babu wani makaduki a Allah ya tashi kiyama da zai ci gyaran annabi alaihi salam. In ko musulmi suka yadda, annabi sai ya yi, kuma ya ce da Ummu Adiya, ni zan koya miki yadda za ki yi, koya mata radiyallahu anha, wacce ta je Badar, wacce annabi alaihi salam yake zuwa har gidanta, wadda annabi sai ya naɗa ta limanci a cikin iyalan gidansu, ita ya koyawa yin hifaz, yi wa ya mace cire beli. To a zamani ya zo sai a ce a'a, wai ba za a yi ba, zai zama kaza, zai zama kaza, zai zama kaza. To mu dai abin da muke faɗa, haƙƙinmu mu gaya muku abin da annabi alaihi salam ya yi. In jama'a sun ɗauka sun yi yanda ya ce fa ni'ima, za su ga alheri a nan duniya, 'ya'yansu za su zama masu kamewa, masu tsoron Allah. In suka ƙi yi, 'ya'yansu za su zama fasikai. Sannan gobe kiyama kuma sai sa'ar gaske ba za a kori mutum daga wannan tafkin na Annabi alaihi salam. Kuma tafiya in ta yi tafiya, kowane irin juyi aka yi, sai Allah ya dawo da duniya cewa wannan abin da Annabi alaihi salam zo da shi shine daidai. Ko da mutane sun kangare, Allah sai ya murɗa, kuma sai duniya ta da gaskiya ne. To da ka iyakaci mu faɗa muku, in kun ga dama ku yi aiki da shi, in kun ga dama ku bi ƙurar zamani, shi kenan. Shi ma askin da ake wa an haife su, in kun ga dama ku yi musu, in kun ga dama ku bi ƙurar zamani. Amma Allah ba zai canza manzonsa na Allah ba, ko ba zai kunyata annabinsa ba alaihi salamu. Abinda ya ce da mu a yi, in an yi a shi za a tsira. Kuma wannan addinin a ranar hajjin bankwana filin Arfa, ranar Juma'a, Allah ya saukar da al-yawma akamaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Yace yau na kammala muku addinin ku, ba tawaya tare da shi, babu gibi, babu lahani, duk abin da ake so na gama muku shi a ciki. Sannan ya ce na lakum, wato na mallaka muku shi, naku ne. Sannan ya ce dinakum, addinin ku, ma'anarsa mu za mu rayu da musulunci kuma za mu rayu musulunci. Sai mun riƙe shi, mu rayu da shi, sannan mu raya shi. Amma muddar ba mu yi masa riƙon da ya kamata ba, to mu rayu da shi kuma ba mu raya shi ba. Sannan sai ya ce atimamtu alaikum ni'imati. Wajen ni'ima sai zo da itimam, wajen addini zo da kamala. Na cika muku ni'imata, wato da wamammiya daga lokacin da na aiko annabi alaihi har tashin alkiyama, wani ni'ima ba zan sunce muku ita ba. Sannan kuma ta haɗe komai na rayuwarku. Saboda haka ya rage na musulmi ko su watsar Allah dai ya gama nasa kuma ya gaya mana. Wannan shine abin da zan gabatar mana dangane da abin da ya shafi haihuwa. To sai kuma a ci gaba da yi wa 'ya'ya addu'a, iyaye su ta addu'a, kuma a kiyaye muguwar kalma akan 'ya'ya. Ko me suka yi, kar a faɗa musu mummunar kalma, kar a tsine wa yaro, kar a samu wata kalma mara daɗi a dinga yi masa lakabi da ita, ko a dinga cewa da kiki, ko kai dai ba abin da zaka kulla. To wannan dafin sai bi shi har yau, sai ba hajjikokinsa. Ya kamata iyaye su kiyaye. Babu abu mai illa ko addu'a wacce take kamar yankan wuƙa gamo da kasawa irin mummunar addu'ar iyaye akan ɗa. Ko kyakkyawa ba ta da saurin shiga, amma mummuna tana da saurin shiga. Kuma in faɗa ma mahaifi ko mahaifiya ya ce zai tsine wa ɗansa ko zai yi kaza, ko ya janye, ƙarshenta sai ya ƙara rayuwarsa yana lamagiya kafin albarkar ta dawo. Ba ya yi ba ma. Saboda mai hattara, ‘ya'yan da muka haifa amana ce ta Ubangiji, muka kiyaye su to za su saka mana, kuma da mu da su ga baki ɗaya sai mu haɗu a alfirdausi la'ala. Domin kullum Ubangiji yana ta yi mana kara, mala'iku suna ta yi, wanda suke ɗauke da al'arshi da wanda suke kewaye da shi. Fadar Allah ba muguwar fada ba ce, ba mugu a fadar Allah. Duk wanda yake fadar Allah na gari ne. Kuma Allah saboda isassa ba mai zuga shi. Kullum magiya ake ana roƙonsa ya afuwa. Domin su allazina hamiluna al'arsha wa man hawlahu yusabbihuna bihamdi rabbihim wa yu'minuna bihi wa yastaghfiruna lillazina amanu. Aikin su kenan, suna tasbihi, suna godiya ga Allah, suna neman gafara ga waɗanda suka ba da gaskiya da Allah. Sannan kirarin su dimin da'iman, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, rabbana wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma. Da shi yake wa Allah kirari a fada, wasi'ta kulla shay'in rahmatan wa ilma, wa ghafir lil ladzina tabu wa tabu sabila wa qihim azabal jahim. Kai gafara wanda suka tuba suka bi tafarkin ka, kare su daga azabar wuta. Sannan a ƙarshe suka hada da addu'a wa adkhilhum jannati adn allati wa'adtahum wa man salaha min aba'ihim, har aka shigo da zuri'ar. Addu'ar da suke kenan. Haka ake son 'ya'ya su zama na kirki, a yi musu addu'a kuma a yi musu tarbiyya. A wannan mataki an sa musu suna na gari, an musu abin da ya kamata, an musu aƙiƙa, an musu aski, kuma a ci gaba da rainansu har zuwa lokacin da za a yaye su, har kuma lokacin da za a zo a sa mutum a makaranta. Ita ma makaranta a shari'a ba a yi ta ko gurin wa ka sa ɗanka ba, sai ka yi addu'a kuma kai nazarin malaman, ka ga wane ne yake da tsoron Allah kuma wane ne yake da tsantseni, sai ka kai ɗanka a fara ɗora shi a kai. Duk da yanzu mafi yawan mutane sun fi son ɗansu ya zama yana iya furta turanci. Da ya taso sai a ce ina za a kai shi, ko da makarantar takin Allah ce, sai a tura shi a can waje expressing ɗin kansa, yana expressing ɗin kansa, yana speak English fluently. To wannan kawai shi ake so. Ko da za a yi asararsa, a rasa shi a lahira, to ba ruwan mutane a yanzu. Shi kwaɗa so ake ka sa shi ya zama na kirki, wanda ko ka mutu ba ka mutu ba. Saboda ita rayuwa zango uku ce da ita. Zango na ɗaya shine ka san matsayin halitta ka, dan me aka halicce ka, kuma ka rayu akan wannan. Mataki na biyu, ka kai matsayin da zuciyarka za ta amince wa Allah. Duk abin da ita so komun nauyinsa, tunda ka san Allah yana nan ba zai firgita ka ba, za ka koma gare shi. To mataki na uku shine wanda za ka kai matsayin da ko ka mutu ba ka mutu ba, shine istimrariyatul hayat, rayuwarka ta ci gaba. Shine ka bar 'ya'ya wanda aka yi musu tarbiyya, za ci gaba da yi maka addu'a, za su alƙadarin ka dinga ɗaguwa. Kana cikin aljanna ma a ɗauke ka daga wata amai da ya kai wacce take sama da ita, saboda albarkar 'ya'yanka da suka yi maka. To ba za su zama haka ba sai ka taimaka. Saboda haka Allah taimake mu, Allah ya mana muwafaka. Sai magana ta ƙarshe kuma, a kula da yin rijistar 'ya'yan aka haife su. A daina yau ai ana barin sa aka aje gurin hukuma a yi masa rijista, a bashi takardar haihuwa a ajiye masa. Shine zai zama cikin lissafin mutane.
Wanda ake da su a ƙasa ake so a shiga kamar hukuma, kuma kake da takardar da duk inda za a murɗa ga lokacin da aka fi shiga inda aka yi masa. Saboda zamani da yake tahowa, in mutane ba sa la'akari da irin wannan, wata rana 'ya'yanmu sai a waye gari a kore su da ƙasar nan, ba su zama 'yan ƙasar ba. Dole ne iyaye su kula, domin ɗa ba zai iya wa kansa wannan ba, sai a yi masa a lokacin da ya girma kuma sai ga amfanin abun. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. والسلام.